أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل. ألم بشار المولد ذكرنا بالمهتدي. أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل. أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل. قد كان خير مرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu saurare da masu kallo, barkanmu da warhaka, sannan kuma barkanmu da wannan lokaci. Yau da gobe, gashi kuma Allah mai kowa mai komi mai iko akan kowa da komi ya sake juyowa da mu a cikin wannan wata na Rabi'u Awwal mai ɗimbin albarkoki da fifiko a cikinsa. Yau ma kamar kullum za mu sake duba falala da fifiko da ke cikin wannan wata idan muka kamanta shi da sauran watanni. Ubangiji Allah shine mai halitta, Ubangiji Allah kuma shine mai lokaci, Ubangiji Allah kuma shi ke juya lokaci yadda ya so, kamar yadda yake halitta abun da ya so. Haka kuma yake, Allah yana da iko ya fifita wani lokaci akan wani, ko ya fifita wata rana akan wata, ko ya fifita wata halitta akan wata. Wannan ba abu ne da ya zamo baƙo ba ga dukkan mai hankali a rayuwarsa ta duniya. Saboda haka idan muka dubi wa'ansu halittu, za ka ga Allah ya yi fifiko. A nan doron ƙasa, kaga Allah ya fifita Ka'aba akan dukkan gidaje. A can sama, Allah ya fifita Baitul Ma'mur akan dukkan gurare. A nan Allah ya fifita mala'ika Jibrilu akan sauran mala'iku. Allah ya fifita dutse baƙi Hajarul Aswad akan sauran duwatsu. Haka Allah ya fifita garin Makka akan sauran garare. To in mun dawo a cikin mutane kuma sai mu ce yadda Allah ya yi fifiko ɗin nan a cikin wa'annan halittu, haka kuma Allah ya yi fifiko a wajen zaɓen manzo sallallahu alaihi wasallama. To wannan wata in yana da wani fifiko da za mu kamanta shi da shi, sai mu ce babu fifikon da ya kai samuwar manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, domin kuwa Allah bai taɓa wata halitta da ta yi kusa da darajar manzon Allah ba, balle kuma a ce mata fi shi. Samuwar manzo sallallahu alaihi wasallama wani tarihi ne wanda duniya ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Sannan halittu waɗanda suke rayuwa a duniya ba za su taɓa mantawa da shi ba. Kai haɗa da waɗanda ake cewa sun rasu sun shuɗe ba za su taɓa mantawa da shi ba. Saboda mi? Manzo sallallahu alaihi wasallama ɗan gatan Allah ne, mai matsayi ne na musamman saboda zaɓin da Allah ya mai da irin aikensa da yi domin ya kasance jin ƙai ga dukkan halittu masu rai, haɗa ma da marasa shi, sandararrunsu da wa'anda suke jini a jika a cikinsu. To za mu iya cewa lalle samuwar manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi a cikin wannan wata wani fifiko ne da shi kaɗai ya ishe mu mu gaya ma duniya cewa alhamdulillahi, kuma muna godiya wa Allah. Ababe kamar haka da suka auku a cikin wannan wata shine haihuwan manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Mun san a naƙuda irin kalar mutanen da suka zo tarban naƙudan manzo sallallahu alaihi wasallama. Kaga su Hasiya ko su Maryam, wa'ansu mutane ne a wannan lokaci da ake tunanin ba sa duniyar da ake rayuwa ta yanzu, suna duniya ta daban inda Allah ya keɓance su, amma tarihi ya nuna cewa sai da suka yi motsi saboda samuwan manzo sallallahu alaihi wasallama. Masu mulki na duniya, Kisra da Kaisara, sai da gadon mulki ya girgiza domin a tabbatar masu cewa wani abu na tarihi mai muhimmanci ya auku a wannan duniya. Saboda haka lalle lalle sama ta san cewa wani abu ya auku, ƙasa ta san cewa wani abu ya auku, ɓangaren milki ya san cewa wani abu ya auku, duniyar lahira ma ta san cewa wani abu ya auku. Abun da ke nuna kenan dukkan duniya, dukkan halittu, dukkan abun da Allah ne ya yi shi ya tabbatar da aukuwar haihuwar manzo sallallahu alaihi wasallama. To za mu iya cewa shi wannan wata ceto ne, kamar yadda manzon Allah ya zama ceto rahmatan lil alamin. Sannan wannan wata ya yi ma kowane wata fantankau saboda samuwan manzo sallallahu alaihi wasallama. Ba dan samuwan manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a cikinsa ba, kaga da babu wahayi, da babu wahayi kaga da an tabbata a cikin ɓata, da babu Alƙur'ani kaga da gaskiya ta kau, da babu Alƙur'ani kaga da shari'a ta kau, da babu Alƙur'ani da sanin Allah ya kau. To saboda haka wannan wata sai mu ce da shi marhaban, barka da zuwa, sannan kuma marhaban, barka da zuwa, sannan kuma marhaban, kuma muna godiya wa Allah da ya raya mu a cikin wannan wata, kuma ya ba mu ikon mu bauta masa a cikin wannan wata, kuma ya samu cikin mabiya mafificin halittarsa, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Wannan wata na Rabi'u Awwal wanda yake cike da ɗimbin ababe da suka auku a tarihi wanda duniya ba za ta mantawa da su ba. Haihuwan manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, babu ranar da duniya za ta manta da shi. Wahayin Alƙur'ani babu ranar da za ta manta da shi. Shirya Alƙur'ani babu ranar da za a manta da ita. Sannan da ɗimbin magoya da manzo sallallahu alaihi wasallama dalilin su ne suka gane Allah suke bauta mashi, kaga babu ranar da za a manta da haka. Canjin da ya auku wajen bautar Allah a ɗakinsa mafi girma a doron ƙasa, wannan haihuwar manzo sallallahu alaihi wasallama ne ta canza tafiyar kuma ta sata a kan tsari. Saboda haka za mu iya cewa manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya zamo shi ne tsira, kuma shi ne mai tsiratarwa, kuma shi ne shiriya, kuma shi ne mai shiryarwa, kuma shi ne gata, kuma shi ne mai ba da gata, kuma shi ne ceto, kuma shi ne mai ceto. Saboda haka ‘yan uwa, muna fatan Ubangiji Allah ya ba mu albarka da alfarmar wannan wata, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzo sallallahu alaihi wasallama. A nan idan muka yi karatun ta natsu, sai mu ce ai wannan wata ya yi ma kowane wata daga cikin watanni 12 da Allah ya tabbatar da su a cikin Alƙur'ani kantankau. Domin kuwa a duniya ko a lahira babu abun da za ka kamanta shi da manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda ya zo kusa da alfarman manzo sallallahu alaihi wasallama, bale ma ya yi kafaɗa da kafaɗa da shi, bale kuma a ce ya fi shi, babu shi. A bisa wannan dalili, to sai dai in ce watan Rabi'u Awwal ya yi ma watanni kantankau kuma ya tsere masu, domin kuwa ya zo da abun da babu mai shi, ya zo da abun da babu irin shi, ya zo da ababen da har Allah ya kai ƙarshen duniya ba za a taɓa sanin ababen da suka yi kusa da wa'annan ababe ba, balle su fi su. Manzo samuwarsa Allah ya ce rahmatan lil alamina. Alƙur'ani Ubangiji Allah ya kamanta shi da shiriya.
Kaga da Alƙur'ani da sauran manzon Allah ababe ne da suke tafiya tare da juna. Sannan musulunci wani abu ne wanda ya tsira a tsakanin samuwar manzon Allah da saukar da Alƙur'ani. Saboda haka babu ranar da duniya za ta manta da musulunci, babu ranar da duniya za ta manta da Alƙur'ani, babu ranar da za a manta da manzo sallallahu alaihi wasallama. Idan ka kamanta manzon Allah da sauran wani a duniyan nan, babu shakira, babu wanda ake ambaton sunansa, babu wanda ake wa salati daga cikin dukkan annabawa baki ɗaya fiye da manzo sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ‘yan uwa, za mu iya cewa godiya ta ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzo sallallahu alaihi wasallama. Manzo ɗan gatan Allah, manzo shine halitta fiyayyiya wadda kuma tafi kowa, saboda ka ita ce gatan al'umma, ita ce shirya al'umma, ita ce kyauta al'umma, ita ce abun koyin al'umma. Wa'annan ɗabi'u duk na manzo sallallahu alaihi wasallama ne. ‘Yan uwa, za mu iya cewa dukkanmu ya kamata mu nuna farin cikinmu da wannan wata, saboda rashin nuna farin ciki, to sai mu ce muna da alamar tambaya akan haka. Domin a yau an wayi gari wa'anda suke nuna farin cikinsu da aukuwar wa'annan ababe, sai ana yi masu kallon hadarin kaji ta wani ɓangare, amma kuma wato abu ne akan matar sarki. Masu karin magana sun ce da tana da ido da ta gani. Da dukkan mai nazari, mai dogon tunani, mai hangen nesa ya kamanta wannan wata da ababen da suka auku a cikinsa, zai ga cewa to watan Rabi'u Awwal shine farkon mukami, shine mai farkon daraja, shine mai matsayi na ƙarshe a cikin dukkan sauran watannu. Ba don komi ba, fifikon nan da Allah yake wa halittu yana yi masu ne saboda wa'ansu dalilai. Dutsen da Annabi Musa ya je, Allah ya kirawo shi ya tattauna da shi, tsayuwar Annabi Musa da maganar Allah tare da shi akan dutsen ta fifita dutsen akan wa'ansu duwatsu. To kaga kenan manzo sallallahu alaihi wasallama samun shi a cikin wannan watar, wannan makwabtakar da watan da ya yi da haihuwar manzo Allah a cikin shi ta saman ma watan wani fifiko akan dukkan watanni wanda ba za su iya cin masa ba, domin ba za su iya samun wani mai daraja da mukami ba wanda yake yayi kusa da manzo bale ya fi shi. To sai mu ce wannan wata samun manzon Allah a cikinsa da haihuwarsa, saukar Alƙur'ani, musulunci, tambata aminci da shiriya ta zamo masa fifikon da babu wani wata wanda zai yi kusa da shi ko ma ya kamo shi. Saboda haka fatan da muke, Allah kai muke roƙo, don kai ne mai kowa kuma kai ne mai komi, kuma kai ne mai mulki akan kowa kuma kake da iko akan komi. Albarkar da take cikin wannan wata, Allah ka haɗa mu da ita. Ya Allah, kai muke roƙo, albarkacin wannan halitta taka mai daraja ta ƙarshe, manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Allah, in laifi muka yi a yanayin da muke ciki a ƙasarmu, Allah a yafe mana. Ya Ubangiji Allah, albarkacin wannan manzo naka muke roƙo, Allah ka raba mu da babu. Ya Ubangiji Allah, albarkacin wannan manzo naka a raba mu da hali na tsoro da firgita. Ya Ubangiji Allah, albarkacin wannan manzo naka, roƙo muke ba don halinmu ba. Allah, wannan damana da muke cikinta, ka sanya mata albarka, ka ƙara mata albarka, rayuwanmu da ta ‘yan uwanmu da ta magabatanmu, Ubangiji albarka ka muke nema ka ƙara sa ta a cikinta, don alfarman manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. A nan nake ga cewa ya kamata in ɗan dakata sai wani jiko, da fatan abun da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladar da take ciki, kurakuran da muka yi, Ubangiji Allah ka yafe mana su, sannan ka haɗa mu da manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a cikin shi, ga gare shi a cikin aljannar Firdausi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي. ألم بشار المولد ذكرنا بالمهتدي. أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي. أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي. قد كان خير مرسلي قبل الوجود الأول.